Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So yau cikin ikon Allah na tashi da wani iftila'i game da abin da ya shafi hacking na Gmail, kamar yadda nake so na yi muku wasu bayanai dangane da haka. So akwai fa'idojin da ya sa zan yi wannan bidiyon, saboda mutum shi ma ya kare kansa daga faruwar irin wannan, saboda na yi sakaci da wasu abubuwan duba da yanayin email ɗin. Akwai waɗanda ban fai amfani da su ba sai a wani ɓangarori, wanda hakan kuma ya sa aka sami damar yin hacking duk da ban san daga ina matsalar ta fara ba. So insha Allah a wannan bidiyon ina so na yi muku bayani game da yadda za ku kare email naku daga sharrin hackers, da kuma yadda za ku saita kan wayar ku ta yadda ko da a ce an yi hacking na account naku na email, ba za su yi wiping na wayarka ba, su yi factory reset kenan. Saboda abin da ya faru da ɗaya wayar nawa da ke ban saita ta a wannan tsarin ba, shi yasa suka sami damar yin factory reset, wanda suka goge komai na kan wayar, ta dawo kamar a lokacin na fara amfani da ita. So akwai hanyar da ake bi wajen ko da an yi hacking, so ba za su samu damar su maka wannan ɓannar ba. So amma alhamdulillah, inda na ji daɗi, ita waccan wayar da ke bana abubuwa wanda ya shafi abubuwanmu na crypto da ita. So alhamdulillah. So abu na gaba shine kamar yadda za ku gani a wannan screen ɗin. So za ku ga wannan shine yanayin yadda suka sami access da account ɗina guda biyu. Na farko gashi nan mai wannan sunan Siyama Gaddafi, sannan sai account na biyu shine mai suna Gaddafi Garba Umar. So akwai wasu abubuwa a gaba. So wayannan account guda biyu su kaɗai ne wanda suka samu access, saboda ban tsaurara musu tsaro a kansu ba, duba da yanayin amfanin da nake da su ba wani amfani ba ne na ku zo mu gani. So shi yasa suka samu damar access da wayannan account ɗin har suka samu suka karɓe su, wanda a halin yanzu cikin ikon Allah da addu'o'in da 'yan uwa suka yi, so na samu damar dawo da duka account ɗina, suna nan cikin ƙoshin lafiya. Ina godiya sosai da irin addu'o'in da bayin Allah suke yi mana, musamman idan mun shiga wani yanayi na jarabawa. So kamar yadda na faɗa muku, a wannan bidiyon zan nuna muku wasu hanyoyi wanda za ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga irin wannan faruwar abun. So don haka sai ku biyo mu domin ganin abubuwan da za mu nuna muku a wannan bidiyon, domin na tabbatar zai amfane ku insha Allah. So da farko abin da za ku yi shine za ku shigo zuwa setting naku na kan wayar ku. So bayan kun taho, za ku je ku nemi wajen da aka sa Google, shine matakin farko kenan a bayanan da zan. Bidiyon zai iya yin tsayi, so idan kana ganin cewa zai iya amfana ka, ka tsaya ka kalle shi saboda gudun matsala nan gaba. So abin da za ka yi shine, ni da ke ina amfani da Redmi ne, so zai nuna maka wajen da aka sa Find My Device ɗin nan. So idan ka zo ya kawo ka waje kamar haka, idan har wajen da yake wajen Find My Device ɗin naka a kunne yake, so ka kashe shi. Idan ka kashe shi, wannan ne zai sa ko da sun samu access da account naka na Gmail, ba za su samu damar da za su maka factory reset ba, wanda zai goge maka komai na kan wayarka ne. So wannan shine mataki na farko da za ka bi. Sannan a mataki na biyu shine ina so na ja hankali wa 'yan uwanmu, kamar yadda na sha yin bidiyo ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan cewa mu guji haɗa email guda ɗaya akan abubuwanmu da yawa. Misali, kana da email guda ɗaya da shi ne za ka yi creating na exchanges, ka riƙa yin sa kuɗaɗenka a ciki, da shi ne za ka riƙa yin mining, da shi ne za ka riƙa yin airdrop, da shi ne za ka riƙa amfani da shi a kan bankinka, da shi ne dai za ka riƙa amfani da shi a ko'ina. To wannan gaskiya babban kuskure ne, wanda ana samun access da wannan Gmail naka, shikenan fa ka rasa komai naka, kuma komai zai iya faruwa. So don haka nake ba wa 'yan uwa shawara, in dai har za ka shigo wannan space ɗin, za ka yi wannan harkar, so ya kasance kana da email kowanne da abin da yake yi.
Kowanne da abin da yake yi. Idan za ka yi airdrop, email na airdrop ka ware shi daban, na mining ma ka ware shi daban, na abin da ya shafi exchanger da bankunan ka ka ware shi daban. Kada ka ce za ka riƙa haɗa shi da wani abu wanda ya shafi irin su airdrop da mining, ko kuma wanda za ka riƙa zuwa dai kana amfani da website barkatai, kana zuwa kana rijista wani abu. So gaskiya wannan idan mutum bai kiyaye da wayannan abubuwan ba, baka ware email ɗinka ba, so gaskiya akwai matsala. So sai mu je abu na gaba. Abu na gaba shine kamar yadda za ku gani, wannan email ɗin yana ɗaya daga cikin account ɗin da aka samu access da shi. So zan ba mu misalai a kan shi. Don haka ko da na buɗe ba wata matsala, don ban sa mai ba wani security mai tsaro ba. So amma idan na gama bidiyon zan ɗora mai security mai tsaro insha Allah. So farko bayan ka shigo zuwa, sorry, na ɗan yi tsallake. So za ka shigo, za ka taɓa kan ainihin email naka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka shiga wajen manage your Google account, gashi nan daga nan kenan. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka waje kamar haka. Bayan ya kawo ka waje kamar haka, abin da ake buƙata shine za ka ɗan ja. So za ka zo wajen da aka sa security ɗin nan. Bayan ka taɓa wajajen da aka sa security, zai nuno maka waje kamar haka. Don already kamar yadda za ku gani, gashi nan na yi canjin na password a lokacin da na tashi na ga an samu access da account dina. Sannan kuma idan kuka duba wannan Tecno Camon 19 Pro ɗin nan, da ita suka yi amfani wajen samun access da account dina kamar yadda kuke gani. Bayan nan, kamar yadda kuke gani, sai abu na gaba abin da za ku yi shine na ku kare account ɗinku. So ina so bidiyon mu ɗan yi shi da sauri. So ya kasance ka zo ka saka mai step verification, watakan authenticator. Lallai lallai idan har kana da Gmail kuma kana amfani da shi, so ka saka mashi ainihin wannan step verification na step authenticator kenan. So za ka iya bi ta wannan hanyar, za kuma ka iya sakowa ka bi ta kan wannan hanyar, ga ta nan ta wajen da aka sa authenticator ɗin nan. So don haka yanzu bara na nuna muku yadda za ku yi. So yana nuna mun connection and try again later. So bara na amfani da wannan authenticator din kamar yadda za ku gani. So bayan ka taba, zai kai ka wajen. So ina da issue na network. So already yana kan hannunsu. So amma dai na sake dawo da shi zuwa kan wayan nawa. So akwai wani abu, wannan ainihin recovery ɗin nan, shi ma yana da matuƙar amfani, don da a ce ban da wannan recovery ɗin, so da tuni sai a hankali. So yanzu abin da za ka yi shine za ka zo ka saita wannan authenticator ɗin. Bayan ka taɓa wajen wannan authenticator ɗin, zai kawo ka zuwa page na gaba. Idan baka da authenticator akan wayarka, kai ƙoƙari ka je ka ɗauko shi a Play Store, sai ka zo ka shigar da shi ka saita shi, domin sai da wannan authenticator ɗin za ka iya zuwa ka yi amfani da shi har ka saka shi. So wannan za su baka wannan QR code ɗin kamar yadda kuke gani, wanda da shi ne zan yi amfani wajen zuwa na saka shi a cikin authenticator ɗina, domin na shigar da code ɗin da zan riƙa amfani da shi wajen samun access da wannan email ɗin nawa. So yanzu already na yi adding na wannan authenticator ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan authenticator ɗin ba zai ba da damar hacker ya yi amfani da password ko wani abu domin ya hacking ɗin account ɗinka ba. So dole sai da wannan authenticator ɗin. Sannan sai abu na gaba, akwai ainihin inda suke zuwa bayan sun samu access da account naka, za su zo su shiga wajen da aka sa skip password ɗin nan, ta yadda za su iya shiga kan email ɗinka ba tare da sun yi requesting na ko sun saka password ba. So za ka zo ka kashe shi a nan. In a kunne ma yake, kai ƙoƙari ka kashe shi kamar yadda kuke gani na kashe nawa. So bayan nan, kamar yadda kuke gani, ku tabbata kun saka wannan recovery Gmail ɗin. Ku samu wani Gmail ko na wanda kuka aminta da shi, ko kuma Gmail ɗin da kuka san kun ba shi tsaro sosai, to sai ku yi ƙoƙari ku shigar da shi wajen recovery email naku, saboda idan Ko da an ƙwace email naka, in dai da wannan recovery Gmail ɗin, za ka iya dawo da Gmail naka ta hanyar su tura maka da ainihin verification code ta cikinsa domin ka samu damar dawo da Gmail naka. Idan ko babu wannan, ka rasa account naka. Sannan sai recovery phone number, ita ma tana da matuƙar amfani, amma amfanin Gmail ɗin nan ya fi amfanin wannan phone number, saboda sukan iya zuwa su canza ta ko kuma su ɗora nasu number wanda za su riƙa requesting na OTP domin su samu access da account naka. So ina fatan dai wannan bidiyon muna fahimta kuma zai amfanar da mu. Bayan nan kuma sai ka zo ka yi creating password, za ka zo ka yi canjin password kenan. So already sun canza password ɗina kusan awa wajen ƙarfe dai 8:50 da wani abu. So a nan idan ka zo za ka yi amfani da password, mu daina sa simple password. For example, a ce zan zo na yi amfani da strong password, zan sa misali Kano, sai na zo na shigar da alphabet numbers, sorry, numbers. Farko ka sa capital letter, sai small letters, za ka sa alphabet, bayan nan kuma sai ka je ka nemo symbols. So za ka iya amfani da ainihin at, sorry, ba a sa wannan alamar euro ko at ko wannan hash ɗin. Za kuma ka iya zuwa ka shigar da irin wayannan kamar yadda kuke gani, ga su nan. So za ka iya zuwa ka shigar da su. So amma me, ka tabbatar da wayannan password ɗin ka yi kwafi, ka tabbatar da ka ba su tsaro wajen da za ka aje su. So bayan nan za ka zo ka sake sa confirming. So amma ba da wannan zan yi amfani ba password ɗin. So yanzu haka na canza password ɗina. So kai tsaye zan taɓa close ɗin nan. So yanzu na canza password ɗina, sannan kuma na tabbatar da cewa akwai recovery na email a kai. Sannan kuma sai ka zo ka duba wajen ainihin wannan Google Prompt ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani nan. So za ka zo ka shiga zuwa ciki. So duk wayar da suka yi login da ita, idan har ba su cire ta ba, so za ka zo ka shiga wajen manage device ɗin nan. Bayan ka taɓa ya kai ka, so za ka ga za ka samu damar iya cire ita wannan wayar kenan, za ka iya log out kenan. So za ka ga jerin su. So a nan za ku ga cewa na ciccire ainihin wayoyin da suka yi amfani da ita wajen hawa kan account ɗina. So duk na shiga na yi log out ɗin email ɗina akan wayoyinsu. So sai ya rage iya taka wannan. Idan ka ga wannan shine ainihin current kan wayarka kenan. So kar ka shiga ka yi log out akan kan wayarka. So sai ka yi log out na duka ragowar. So sai ka bar Gmail ɗinka, shikenan ka dawo da email naka normal. Sannan akwai jan kunnen da zan yi wa 'yan uwa masu adana phrase recovery, passkey na authenticator akan email, irin ka je ka yi saving ɗinsu a draft ko kuma ka tura su zuwa wani waje. In dai kana aje irin waɗannan mashimman abubuwan akan email naka, so gaskiya kana cikin haɗari. Don haka mu samu littafi ko menene, mu riƙa yin ƙoƙari muna jotting ɗin shi, mu cire ganda, saboda irin wannan kula da dukiya ake cewa ya fi banci giya. Kada sai ka zo abu ya faru ka zo kuma kana ta kuka da abubuwa. So wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku ga kun kare account ɗinku daga irin wannan hackers ɗin. Sannan kuma mu guji zuwa muna yin rijista barkatai, ko kuma mu guji sa password iri ɗaya. Duk wani Gmail naka ya kasance yana da bambanci da password ɗin wancan, sai ka riƙa caccanza. So hakan ne zai baka damar ka kiyaye account ɗinka daga wannan hannun hackers ɗin. Ko sun yi ƙoƙarin su yi hacking ɗin account ɗinka, so ba za su samu dama ba, sai dai in kai ka ba su dama. Da izinin Allah ba za su sami wannan damar ba, saboda hackers ne wanda suke kusan ma ƙananan hackers, tunda ba za su iya fasa authenticator ba. So don haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sannan wannan passkey ɗin shi ma yana da matuƙar mahimmanci, amma dai in dai kuka yi waɗannan abubuwan da na nuna muku, musamman wannan authenticator, in dai ka kunna shi, to magana ta ƙare. In Allah ya amince baka da sauran wani damuwa. Yanzu haka wannan account ɗin ya dawo hannuna, kuma sannan yanzu ba za su kuma samun damar access da shi ba in Allah ya amince. Kuma ina godiya sosai ga waɗanda suka taya ni da addu'o'i, dan ba dabarar mu bace ko wayan mu ko kuma wani ƙwarewar mu. Allah ne ya amshi addu'a ku, Allah ya taimake ni kuma na dawo da email ɗina, saboda da ɗaya wayar A kunne Find My Devices ɗina yake, so da wani zancen ake da tuni ba zan iya samun access da komai nawa ba. So ina ƙara godiya ga Allah, ina ƙara godiya ga 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suke yi mana addu'o'i. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Na gode, na gode, na gode sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.